Sha'anin karatu in kana so yayi amfani, to soyayya Annabi ta kama gu ta zauna a zuciyarka. Ana jin wata ran a nan majalisin da ake yi a can gurin, ai na taɓa faɗa cewa wai me isa aka kirawo soyayyar Annabi da alhubbu? So me yasa aka kira so san Annabi da alhubbu? Ko to an sawa soyayya wannan suna alhubbu. Na faɗa na ce don duban waɗansu abubuwa guda huɗu. Abu na farko, wato kwanon da ake ɗiban ruwa a sha ruwa, ko kofi wanda ake zuba ruwa a ciki, ko lemo ko wani abu. Idan ka zuba ruwa a ciki ya cika, to kar ka daina zubawa, sai ka ci gaba da zubawa. In an je jallin da ɗigawa ma za ka ci gaba da ɗigawa. To za a je jallin da zai kewaye bakin kwanon, ba haka ba ne? To kuma ɗan ɗiga wani a ciki, za ka ga ya kuma cika, ko? Sai ka kuma ɗigawa, zai kuma cika. To a za a zo jallin da duk dabarar ka ba za ka ƙara ko ɗaya ba, ko? To idan ya tsaya a haka, to shine alhubbu. So to so ake yi ƙaunarka da Annabi ta zama haka. Malam, kaga yake akwai tafiya ko? Eh, akwai tafiya, akwai tafiya, akwai aiki. Eh, sai zuciya. Shi yasa mai ishiriniya yake cewa mala'atu bihi qalbi wa aini wa masma'i wa adnaituhu bizikri fa huwa bihi ma'i. Sai na kusanci Annabi da ambato, da ambatan nan banna rabo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a ce kofi ya cika da in ka ƙara ɗigo ɗaya sai dai ya sauko ƙasa. Dan Allah jama'a, to haka za mu yi ƙoƙari mu zama. Duk wani makhluki ya zama bai da gurbi a wannan gurin. To nan ne in ka auri mace to za ku zauna lafiya. Dama san bata zuciyarka. Eh, tana akwai iyakokin da take kaiwa da komowa. Kuma kai ka fi ƙaunar Annabi da komai. Da haka kullum tunaninka ka bi hanyar Annabi. Bin sunna ta Annabi zai yiwu haƙiƙa kwabo da kwabo sansa bai mamaye zuciyarka ba. To sai dai idan siyasar duniya kawai za ka yi ta yi. Idan san Annabi na haƙiƙa ya same ka, to nan ake so, nan za a ga mai bin sunnar Annabi, nan za a ga mai koyi da Annabi da haƙiƙa. Malam, yadda irin yadda sahabbai suka yi soyayya. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, kaga lokacin da shugaba ya zo aikin hajji, ya kwana a wani guri da ake kiran gurin Ziduwa. Shi baya cikin aikin hajji, kawai dai masauki ne manzo Allah ya kwana a ciki. To sai na Abdullahi Ibn Umar in ya taho, komai saurin da ake sai ya kwana a gurin. To ai nan ba aikin hajji ba ne, ya ce ai Annabi ne ya kwana a gurin. Sai billahi allazi sai na kwana a nan. Wanda yake sauri ya iya tafiya, amma mun zo da kamilu zati ya kwana a nan. Haka ni ma sai ku haƙura sai gobe, tunda ya na zo inda yake to yana kwana, shi ma kwana na ga yayi. To me hikimar kwanan? Yace wallahi ban sani ba, shine dai kwana a gurin. Ya kake ganin wannan soyayya malam? Eh, Sayyidina Abubakar ya ce aka bawa Sayyidul Wujudi ranar hijira, ce kishirwa ta wuce tunani a gurinmu, aka kawo ruwa.
Yace da Sayyidul Wujudi ya karɓa da isa a baki yana sha yana sha ina jin daɗi. Yace wallahi bai gushe ba yana sha har sai da ni kaina na ƙoshi. Malam, ina muke hango wannan dutsen malam na soyayya? Yana shan amma shine yake ƙoshin sai na Abubakar. So ya kai soyayya malam. Eh? Shugaba ne yake sha, shi kuma shine yake ƙoshin. Eh, shine malam. Sai ka ga hijabi ya ɗauke kenan. To saboda haka soyayya, zuciyarka ta cika dab da annabi. In ka zo za ka kwanta babu ƙin kowa a zuciyarka. Ɗan uwanka musulmi duk kana son su. Haka Shehu Ibrahim ya ce, a ajabu bi kulli muslimin, ina son kowane musulmi ala qadri hazzihi, gwargwadon abin da isamu min mirasin nubuwati, daga gadan Annabi Muhammad, uluman da ɓangaren ilimi wa akhlaqan da ɗabi'o'in shugaba. Ɗabi'o'i da Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. So Annabi sallallahu alaihi wasallam girmama shi, a azzama shi, saboda shine na Allah kawai. Ya ayyuhan nas qad ja'akum ar-rasulu bil haqqi min rabbikum fa aminu khairan lakum. Allah ne faɗa, ya ku mutane, gafa ƙasaitaccen annabin nan ya sauka, kuma daga Allah yake, kuma da gaskiya ya zo. Ya zo da gaskiya kuma daga Allah yake. Allah ya ce ku bi shi ku samu lafiya, ku bi shi ku samu lafiya. Can Allah saboda a tura ɗaya fa malam, ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum. Yanzu da azar rasul ya ce ja'akum ar-rasul, to ya ce qad ja'akum burhanun min rabbikum. Ga babbar hujja ta nan ta zo, shine Annabi Muhammad. Ya ji dai bari ya kuma tuna wa mutane, ya ayyuhan nas qad ja'akum al-haqq, ga al-haqq nan yau. Duk wannan annabin ne mana wanda bai ba abun da yake tare da shi sai Allah, shi kadai yake da wannan. In wannan halin ya zo Allah ne, in wannan halin ya tafi Allah ne. Ya yadda da Allah a cikin motsi da kawaici. Malam, ka duba aure-auren da annabi yayi, ka duba auren da yayi, nan zaka san annabi ba wasa ba ne. Yanzu sanda ije ya je ya tafi Sha da dukiyar Nana Khadija. Kaga Nana Khadija abu biyu ya haɗu kanta, ta ji gaskiyar annabi, ta ji riƙon amanarsa, kuma ta ga duk duniya ba wanda ya kai kyansa ma a duniya gaba ɗaya. Ta nemi ta ce, ka taimake ni, mazaje masu ƙarfi suna so mu haɗa alaƙar kasuwanci da su, to amma yanzu kai ni nake neman ka, ga dukiyata, ku tafi Sham. Sai ya ce haka yayi, sai ya karɓa, sai ya tafi. Da aka je Sham, dukiyar da ake siyan mata da hajarta da ake tafiya da ita, idan wa'yancan suna siyan mata da shi dirhami biyar biyar, ran da Kamilu Zati ya tafi da shi dirhami 500 500 aka dinga siyan su, saboda sarkin ƙarfi ne ya karɓa. Da ya siyar da kayan sai ya je dinga siyo wasu kayan kuma da wannan kuɗin. Aka siyo kayan da ba a taɓa siyo kaya kamar su ba.
Sai aka taho Maka. Tana lissafin kwanaki wanda a wannan kwanakin shugaba zai zo. To tana da wata hasumaya babba, wata farfajiya a tudun sama. A nan aka dasa kujeru na zama dan a gano mata sahibu shari'ati gashi nan ya ɓullo, dan ta ga dawowarsa. Malam da ya tafi ji take kamar duniya za ta tashi, saboda buƙatar ta so take dawo dan ta gan shi. Akwai ƴar aminiyarta Sayyida Nafisa, ita ta gaya mata ta ce ke za ki taimaka min in ya dawo ki neman mun alfarma, zai aure ni, zai auren. Ta ce zan masa magana. Ta ce in kwa iyadda kika gaya min ya yarda, kya ga me zan baki. Can sai ga sahibin sulɗani an dawo, ta hango mala'iku sun masa rumfa, hadari ya yi masa rumfa, yana tafi a cikin wata irin nutsuwa. Dawo, yana zuwa ya zama babu abin da ake nema sai kayan da ya siyo daga Sham ɗin nan. Ninkin kuɗi a nan na Khadija ta yi wata irin dukiya da ban taɓa yin dukiya kamar wannan. Yace to gashi na dawo miki da dukiyarki. To shine ita Sayyida Nafisa ta ce yanzu ba ka yi aure ba? Yi aure. Yace hakan ma yayi, zan yi. To wa kike gani? Sai ta gaya masa Nana Khadija. Zuciyarta na bugawa kar ya ce gaskiya ba zan yadda ba. Sai ce na yadda. Allah sa yadda da mu ma. Allah sa yadda da mu. Da ta gaya mata, a wata ruwaya cewa aka yi dabbobi guda 1000 ta bata aran. Dabba akuya fa da raƙuma da shanu guda 1000 ta bata aran. Ta ce yin tukwicin ki saboda ya ce ya yadda. Sallallahu alaihi wasallam. To aka yi aure, suna tare da Nana Khadijatul Kubra. Aka yi duk abin da aka yi. To bayan Nana Khadija ta koma ga mahaliccinta, ai ba ƙara jin yayi magana aure ba. Sai da aka kuma wakilta wata kuma ta sake tambayarsa cewa to yanzu lokacin aure fa yayi. Yace to yayi hakan yayi daidai. Wa kike ganin za a aura? Tace sai irin wacce kake so, ko ka auri budurwa ko ka auri bazawara, wadda ka zaɓa ita za a yi. Sai ce to sai ki faɗi wa kike so a cikin budurwa ko a cikin zawarawan. Sai ce in a zawarawa ne ka auri Saudatu ƴar Zam'atu, idan a ƴan mata ne ka auri Aisha ƴar amininka Abubakar. To da aka zo abinda na manta ban faɗa ba, da aka zo za a yi auren Nana Khadija da shugaba, kaga sai di Abu Ɗalib shine je za a ɗaura auren da shi. Da ije to shi zai huɗu ba, zai faɗi ko su suwaye. Ka je ka karanta huɗubar da ERM ya faɗi martabobinsu na Ƙuraishawa. Ya ce to ku bayan haka ya ku alayen wannan gida, a ƙa'ida duk sanda za a yi aure, shi wanda zai ba da ‘yarsa shi yake yin alfarma ga waɗanda zai ba wa ɗansu ya aura. Ya ce amma yau lamarin ba haka yake ba. Yau ni ne zan muku alfarma domin ɗana ba a kwatanta shi da kowa. Allahu akbar. Wannan shugaba da muƙami yake malam. In dai Allah ya rubuta maka kana ganin kana jin wannan zaƙin na shugaba, to ka rabauta malam, ka rabauta. In kwa za a faɗa ma shi ka ji shuru a zuciyarka, An samu mushkila malam, an samu mushkila. Ka yi ƙoƙari wannan hasken ya sauka a zuciyarka. Ka auri Saudatu ‘yar Zam'a. Yace to haka yayi. Kaga ya auri Sayyida Saudatu. Sayyida Saudatu ran da ya aure ta shekara ta 55 malam a duniya. Kuma ya aure ta ne saboda maslahar kanta ba don maslahar kansa ba. Ka ji to sha'anin annabi malam. Mu kwa yanzu sai ka tabbatar maslahar kanka ce sannan za ka ma yi auren. Shi ko shugaba a wannan lokacin mahaifinta ya san cewa ina cikin kafirci bai musulunta ba. Ƴan uwanta suna cikin kafirci ba su musulunta ba. Manzo Allah yake ganin wannan a wani irin hali za ta zauna. Gashi kuma ita a yadda aka siffanta ta ma ba ta cikin layin matan da za a siffanta su da kyau ko ɗaukakan nasaba ko duk wani dalili da ɗan adam zai aure ta ma babu shi. Amma sahibu shari'a ta ya ce haka na yadda zan aure ta. Dan maslahar ta fa ba dan maslahar kansa. To idan kai aure ka dinga tuno da wannan. Ka dinga tuna cewar shugabanmu ya auri mace dan maslahar ta ma ba dan maslahar kansa. Wannan me zai lamunce ma haka? Sai mahabba ma, sai soyayya. Sai soyayya. Ya aure ta ya riƙe ta cikin karamci. Sannan gaba duka aure-auren da shugaba ya yi, kaga ai duk alƙalamin rubutu ne, alƙalami ne ke rubutun yadda tsarin rayuwar ɗan adam ya kamata ta kasance ta aure da rayuwarsa wacce zai iya samu sa'ada ta nan duniya da ta gobe alƙiyama. Ka duba aurensa da Sayyida Zainab. Aurensa da Sayyida Zainab. Yanzu auren Sayyida Zainab dan maslahar kaunu ce gaba ɗaya aka yi shi. Falamma qada Zaidun min hawa daran zawwajnakaha. Mal ita kadai ce tun daga fadar Allah aka daura mata aure. Allah ce ta taso daga ɗakin Zaidu ta dawo ɗakin. Aka tattare zantuka masu tarin yawa, masu ilimi mai yawa a malam. Saboda shi a wannan lokacin duk suna kallonsa suna ganin me yake faruwa. Kaga ai a cikin waɗanda zai aura don kasancewa shugaba ba abun wasa ba ne. A dai wannan lokacin da yake auren mafi yawan wasu matan don maslahar kansu, akwai ran da ya ba da kyakkyawan misali a duniya. Yace da Dihiyatul Kalbi zo, ya zo, ce ka je ka samu Azzatu ‘yar uwarka, ka gaya mata ina son ta zan aure ta. Sayyida Azzatu ‘yar uwar Sayyidina Dihiyatul Kalbi, kana son ta ya Rasulullahi? Ce ina son ta. Ka gaya mata. Ya je ya samu Sayyida Azzatu, ce zo ki ji magana ta ƙarfi ta gaskiya. Ta zo ya ce manzon Allah ne ya ce in gaya miki yana son ki zai aure ki. Ta dafa ƙirjinta ta ce tabbas ya faɗe ni? Ya ce na rantse miki da Allah cewa in gaya miki yana son ki zai aure ki. Ni ya faɗi sunana? Ƙwarai. Alhamdulillah. Malam tun da ta kwanta mutuwa ta yi bata tashi ba. Ta ji zancen shugaba malam. Wata ta zo ta ce ta ɗauki kanta ma ta ba wa manzan Allah. In wahabat nafsa halin nabi. Ka ji fa. Saboda haka mu gode Allah. Allah ya mana baiwa. Ya haɗa mu da ƙarshen arziki. Ya haɗa mu da ainihin rahmatar rabbaniyati. To mu riƙe wannan rahamar da ya ba mu. Duk abin da za ka yi ka bincika meye shiriyar annabi a cikin abu. Kasuwa za ka shiga, ka je ka faɗi Ka tattambayi ina da ina shugaba ijajen layi don kakka taka. Makaranta za ka shiga neman ilimi, je ka tattambayi ina shugaba ija layi. Aure za ka yi, tambayi ya shugaba yake cikin sha'anin aurensa. Ya ike sallallahu alaihi wasallam. Girmamawa yadda ake karrama ɗan adam. Kaga dalilin fa da manzon Allah ya faɗi waccan maganar, suna zaune ne fa da Nana Aisha, kurun wata mata ta yi sallama ta shigo. Shugaba sai ya tashi ya ce ta zauna a shimfiɗar da yake. Ya shimfiɗa mata shimfiɗa ta zauna, ya saurare ta, bai yi magana da kowa ba sai da matan nan ta ce za ta tafi. Ya tashi ya je iraka ta. Nana Aisha ta ce wannan wace irin mata ce ta samu wannan ƙasaitacciyar martaba a gurin Annabi Muhammad. Da idawo sai ta tambaye shi, to wannan kuma wace ce? Ya ce a'a, ni ma ba sani ne ba, kanat ta atina ayyama Khadija. A gida a lokacin Khadija ne kawai nake ganin ta. Yasa da na ganta kawai sai na ji kuma banda in mata wannan takarimin ba abin da ya dace. Shine fa Nana Khadija, Nana Aisha ta gigice. To yanzu ma wacce ake gani a zamanin waccan, to inda ita ce ta zo kuma nan ya za mu yi kenan? Eh? Ce wai Allah bai canja ma da wacce ta fi Khadija ba ne? Ce ina Khadija, billahi lazi ko yau ka je Makka, ka ce da direba ya kewaya da kai baya Jannatul Ma'alla ya kai ka makabartan na Khadija. Billahi lazi in ka je ka tsaya a gaban kabarin ta, ka ji wata sabuwar ƙauna annabi a zuciyarka. Ƙwarai, na nan an kewaya bayan haramin Makka, ba nisa sosai. To kana zuwa ka ce a kai ka gurin Sayyida Khadija, wata makabarta ce duk Makka ba ƙasaitaccen makabarta mai kyau irin wannan. Manya-manyan bayin Allah suna nan. To Nana ce tana nan a ciki, ka je ka gaishe ta, kai kamun kafa da ita, ta ma iso gurin shugaba malam. Allah ba mu albarkacin su, Allah ba mu albarkacin su, Allah ba mu imani da su, Allah ƙara mana son shugaba. Duka wanda ba su yi aure ba a nan, Allah ya sa su yi aure. Shehu ya ce fasalli wa sum wa sharab wa kul wanki hal. Akwai sirri na muhabba da in baka yi aure ba ba ka sani shi gaskiya. Yasa rijalu zaka ga ba sa zama ba aure. Shi wannan auren ba wai sharholiyar rayuwar duniya ba ce. A'a, tunda kaji Allah yana fanki kuma ɗabalakum minan nisa'i, ku yi auren, ya kuma kallo gefen waɗanda ba za su iya ba, ina wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum. To ai yanzu a ce yaron gida ai masa aure, Allah ya in yakunu fuqara'a yughnihimullahu, in ta ba su da komai ba kai na dora ba, ni zan wadata su. Allah ne ya faɗa. A yi musu, a yi aure, a yi aure, a yi aure, a haihu, ta nakahu ta nasaru. Manzo Allah ya ce a yi aure a haihu. Amma akwai mushkila tana nan da sisa Yahudawa ta shiga mutanenmu da kyau. Yanzu a fakaice mutane ba sa son haihuwa, ba sa son haihuwa. Kowa ya je ya tambayi kansa ya ji. Akwai wani abu yana nan da yake saraya ne a zuciyar samari. Wani baya son haihuwa, wai wahala ta yi yawa. A rediyo ma za ka ji ana cewa wai ka haifi 'ya'ya gwargwadon yadda za ka iya tarbiyyarsu. A kamar ya to in ka haifi ɗaya kuma shine shugaban 'yan fashi kuma fa. Wannan wani irin lissafi ne? Ni a Maka na taɓa gaya wa mutane fa, a Maka fa wani bawan Allah mun gaisa, na sha wahala aikin wajen jifa na dawo. Yace malam, malam kaga zan gaya ma wani abu. Da me zaka gaya mun?
Yace ka ga makan nan da ka gani, albarka haihuwa ce ta kawo ni. Yace ni ɗin nan yanzu ƴaƴana guda 30 ne a duniya. Yace daga kaina ni uban nasu har zuwa kan na 29 ɗan ƴaƴan nawa duk gaba ɗaya mu fuƙara'u ne, ba mu da cin yau ba mu da na gobe. Ana nan sai na haifi na 30 ɗin. To na 30 ɗin nan shine uwanmu shine ubanmu. Yanzu da ka ganni na 30 ne ya kawo ni nan. Idan an haɗu za a yanke shawara, in na 30 ɗin nan bai zo ba, ba shawarar da za a yi. Ka gani? To an ce ka a haihu. Eh, mata suna nan wallahi dukkanin mu nan ina gaya mana. Mata suna nan yanzu akwai amini na magani yake bayarwa na kansa. Kullum sai ya bawa mace a birnin Kanan nan tamu, sai ya ga mata masu kansa guda 300. Kulli yaumin. Me dalili? Nace da shi me dalili? Yace saboda suna zuwa a tsaga jikinsu a sa musu wata roba ko su sha wasu ƙwayoyi, wannan jinin al'adar da suke su daina don kar su ɗauki ciki. To daga nan shi wannan jinin da Allah ya rubuta duk watan duniya zai fita, jikin mace ya samu lafiya, to an tare shi. Sai da to babban misali yanzu ba janareto ne ke yi a can ba, to sai a ce ƙararsa ta takura mana, a je a samo hankici a toshe wannan salansan nan, ya za mu yi? Zai ci gaba da yi lafiya lau? To ya ce to yadda mata suke komawa kenan, a toshe wannan ƙofar ta wannan jan ɗin, hayaƙin nan ya daina fitowa, zai ci gaba da yi? Yace to duk wacce take wannan abin sai ta mutu. Kullum a yanke musu nono ake, kullum a mutuwa suke, amma har yau ba su gane, mutane ma har yau ba a gane ba, domin wai tsarin haihuwa, eh? Tsarin haihuwa, ina zancen tsarin haihuwa, me zai canja? Wai an yawa a duniya ko? Wannan duk ba gaskiya ba ne wallahi, duk ƙarya ce. Malam, ka haifi 'ya'ya su zamanto arziki na rayuwar duniya da lahira, kuma ba 'yan kaɗan za ka haifa ba. Wani ɗan boko shi ma ya ɗauki wannan ƙa'ida, ya haifi 'ya'ya uku, ya ce sun isa, an haifi ɗa namiji guda ɗaya, an haifi mata guda biyu. Suka zauna 'ya'yan nan duk sun girma, shi kuma ya kai jallin ya daina haihuwan ma dama, tunda ya ce iya haka za a tsaya. Su uku. Ran nan kurin ɗan nan guda ɗaya sai ya kamu da ciwo nan baya ji baya gani. Aka kai shi asibiti, ba a fi kwana uku ba sai ya mutu. Yanzu an dawo nawa kenan? Kuma da namiji a ciki sai mata. Uwar yaron da ta ga bala'i ɗanta ya mutu, ita ma sai paralysis ta same ta, ta mutu. Sai bikin wannan yarinyar ya zo, sai aka yi wa 'yar aure ta tafi gidan mijinta. Yanzu tafkeken gidan ya dawo, saura shi uban nan da 'yarsa guda ɗaya. Gida ya tarwatse. Ita wannan yarinya in ya fita aiki sai ta ce to ita tsoro take ji, sai ta koma gidan ƙanwarta yarta kai, sai ta tare a can. Shi kuma in ya dawo ya zama fardan kenan, ba kowa. Shi ma hankalinsa ya tashi, sai ya ƙaura ya koma gidan 'yar tasa. Zafi ya masa zafi a rai, shi ma 'yan kwanaki sai ya mutu. Ya dawo ba kowa. Wannan dukiyar da aka tara cewa wai za a yi da daɗin rayuwa da ɗa guda ɗaya da menene tsarin turawa, sai zama yanzu waɗansu ne wanda a ƙwaƙwalwarsu bai kawo ma za su gaji wannan dukiyar ba, su suka dinga gadon wannan dukiya. Isa Shehu yana cewa fama na biliyonun Aw Leninun wa Markusun bi muhan ilai kalli an ka kabala. Yace wa ya gaya ma Napoleon da Leninu da Marcus za su iya tsara rayuwar ɗan adam? An ne musu wahayi? Yace to ka ƙyale suka kama wanda ake wa wahayi, shine sayyidul wujudi. Iran Allah da aminci su tabbata a gare shi. Allah ya ba mu dacewa. Karanta Fatiha hadiya ga Annabi Muhammad. Wannan auren da za a yi, Allah ya sa masa albarka. Allah ya sa albarka. Da abin da aka faɗa ɗin nan, Allah ya sa ya ji shi angon nan. Wa'anda za su yi auren su ma Allah ya sa sun ji. Wa'anda kuma ba su yi niyyar auren ba, Allah ya sa su yi aure. Wanda suke tsoron talauci a auren nan, Allah ya amintar da su. Allah ya ba su dacewa, ya ba mu dacewa gaba ɗaya. Allah ya shiryar da mu. Allah ya ɗora mu akan shirya. ‘Ya'yanmu duka Allah ya shiryar da su. Allah ya ɗora su akan tafarkin manzon Allah. Allah ya shiryar da su. Allah ya ɗora su akan tafarkin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu ma Allah ya shirye mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fati.
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين،
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Allah ka taimaki musulunci, Allah ka taimaki musulmi. A yanzu tanderu ya zafi, kowa ya san abin da yake faruwa a duniya ko? Yanzu kafirai an shata layi da Hizbullahi da Hizbul Shaiɗan za a buga, suna ƙoƙarin su turmushe addinin musulunci. Allah muna roƙonka ka taimaki ƙasar Iran. Allah wannan ƙasa, Allah ka taimake ta. Allah kada ka ba wa kafirai nasara akan ƙasar nan ta Iran. Dan albarkar Sayyidina Rasulullah. Allah ka taimaki ƙasar Iran. Himmar da take da aikin da take na difa'i, na tsayawa cewa ita ce ƙasa da take furuci da sunan musulunci, su kuma sauran suke furuci da sunan kafirci, da abubuwan da ake na zalunci. Wai ƙasar Isra'ila ce take cewa wai ana zalunci, wai an harba musu makami, ƙananan yara sun mutu, wai an harba musu asibiti. Kaji fa? To Allah ya ci gaba da kashe su, Allah ya ci gaba da jefa musu bala'i. Shehu Ibrahim yana cewa laqad harabu Isa wa Yahaya wa Ahmadu, ce wa habli yahudul qudus kullu bala'i. Shehu ya ce Allah ina roƙonka bala'in da na sani da wanda ban sani ba ka aika wa Yahudawan bani Isra'ila. To Allah ka kashe su, Allah ka hallakar da su, duk masu goya musu baya ta fili da ɓoye, Allah ka hallakar da su, alfarma annabi Muhammad. Allah ka amintar da al'ummar musulmi, ƙasar mu matsalolin da muke fama da su Allah ya ɗauke mana. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب.